Gwamnatin tarayya na shirin kafa rundunar soji mai ƙarfi a yankin tafkin Chadi domin inganta samar da abinci a Najeriya. Najeriya za ta fara amfani da allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro a bana daga jihohin Kebbi da Bayelsa. Rundunar Sojin Najeriya ta sanar da yau 27 ga watan Maris a matsayin ranar da za a yi jana'izar sojoji 17 da aka kashe a garin Okuama da ke jihar Delta. Daga ƙetare, gwamnatin Uganda ta umarci dukkan ma'aikatanta da su rinƙa ware sa'a 2 a duk mako suna motsa jiki domin su kasance cikin ƙoshin lafiya. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare na ranar Laraba, 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024. Sunana Amatul Mu'iz Abdulrahman, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya na shirin kafa rundunar soji mai ƙarfi a yankin tafkin Chadi domin inganta samar da abinci a Najeriya. Gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum ne ya bayyana hakan bayan wata ganawa da ya yi da shugaban ƙasa Bola Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Talata. Shirin na son farfaɗo da aikin noman rani a yankin tafkin Chadi, wanda ke samarwa Najeriya abinci mai yawan gaske, amma hakan ya durƙushe sakamakon ayyukan ta'addancin Boko Haram da ya shafe sama da shekaru 10. Gwamnan ya jaddada aniyar farfaɗo da noman rani a yankin Chadi ta Kudu da ke arewacin Borno don magance matsalar ƙarancin abinci da al'ummar ƙasar nan ke fuskanta. Dangane da batun tsaro a makarantu, Zulum ya bayyana cewa yanzu hakan an girke sojoji, mafarauta da kuma 'yan banga a makarantun jihar don baiwa ɗalibai tsaro. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a yayin da yake bayyana farin ciki da labarin sakin ɗaliban makarantar Kuriga da ke jihar Kaduna, ya jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi domin samun sakamako mai kyau, musamman kan harkokin tsaro. Wannan dai na zuwa ne yayin da tawagar Sufeto Janar na 'yan sanda na musamman 200,000 suka isa jihar Kaduna a ranar Lahadi. Shugaban, a wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata, ya yabawa mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da hukumomin tsaro da kuma gwamnatin jihar Kaduna bisa wannan namijin ƙoƙari da jajircewa da suka yi wajen kuɓutar da 'yan makarantar. Tun a ranar Lahadin, gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana cewa an sako yaran makarantar Kuriga 137 da aka sace ba tare da sun samu rauni ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da munanan ayyukan da masu garkuwa da mutane ke aikatawa a faɗin ƙasar nan, inda ya bayyana cewa dole ne a ɗauki waɗanda ke da hannu a irin waɗannan munanan laifuka a matsayin 'yan ta'adda. Shugaban ya bayyana hakan ne a ranar Talata a wajen wani liyafar cin abinci na watan Ramadan tare da mambobin ma'aikatan shari'a na tarayya, ƙarƙashin jagorancin alƙalin alƙalai na Najeriya, Mai Shari'a Olayokade Ariwoola. Da yake jaddada ƙudurin gwamnati na fatattakar 'yan bindiga, shugaban ya ce waɗanda ke yin garkuwa da yara matsorata ne, waɗanda ba za su iya tunkarar ƙarfin sojojin Najeriya ba. Dangane da batun albashin ma'aikatan shari'a, shugaban ya yi alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da aiwatar da gyare-gyaren da suka dace don inganta walwala da yanayin aiki na jami'an shari'a. Wasu daga cikin maniyyatan Najeriya sun buƙaci Hukumar Alhazai ta ƙasa NAHCON da ta mayar musu da kuɗaɗensu na aikin hajjin da suka biya. Hakan ya biyo bayan ƙarin kusan Naira miliyan 2 da aka yi musu na tafiya ƙasa mai tsarki domin sauke farali a bana. Wannan na zuwa ne bayan da ƙungiyoyin gamayyar ƙungiyoyin farar hula na ƙasar suka yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ceto maniyyatan ƙasar, la'akari da halin matsin tattalin arziki da ake ciki. A ranar Lahadi ne NAHCON ta sanar da cewa an ƙara sama da Naira miliyan 1.900 na kuɗin aikin hajji bana ga maniyyatan da ke shirin tafiya ƙasar Saudiyya domin sauke farali, saboda matsalar karyewar darajar kuɗin ƙasar nan.
Darajar kuɗin Najeriya ta fuskanci koma baya akan farashin dala a 'yan kwanakin nan, ko da yake a halin yanzu an fara ganin farfaɗowar darajar kuɗin ƙasar sakamakon matakin da Babban Bankin Najeriya CBN ya ce ya fara ɗauka na shawo kan matsalar. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA a ranar Talata ta fara rabon kayan abinci da cibiyar agajin jinƙai ta Sarki Salman ta bayar ga iyalai 2,056 a jihar Kano. Shugaban hukumar NEMA, Hajiya Zubaida Umar, a lokacin da take ƙaddamar da rabon kayayyakin a Kano, ta ce an yi hakan ne domin tallafawa marasa ƙarfi da kuma daƙile tsadar rayuwa. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa ƙungiyar na bayar da agajin jin ƙai ga mabuƙata a wajen iyakokin masarautar. Shugabar hukumar ta NEMA, wacce darakta ce a ɓangaren ayyuka na musamman ta wakilta, Hajiya Fatima Kasim, ta ce tallafin abincin ya zo a kan lokaci domin ya zo daidai da watan Ramadan. Najeriya za ta fara amfani da allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro a bana daga jihohin Kebbi da Bayelsa. Hukumar yaƙi da yaɗuwar zazzaɓin cizon sauro ta bayyana Zamfara, Sokoto, Kebbi a matsayin jihohin da cutar ke cin karenta babu babbaka a Najeriya. Coordinator hukumar na ƙasa Dr. Godwin Tadam ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Abuja a ranar Talatar da ta gabata. Ya ce jihar Legas da Kwara ne jihohin da ke da ƙarancin cutar malaria a halin da ake ciki a Najeriya. Tun daga shekara ta 2015 aka fara samun sauƙin cutar a ƙasar nan. Sai dai abin mamaki shine jihohi uku da ke arewa maso yammacin Najeriya abin ƙaruwa yake yi. Ya ce yanayin samuwar malaria a Najeriya ya ragu zuwa kaso 27 a shekara ta 2015, ya kuma dawo kaso 22 a shekara ta 2021, yayin da ake sa ran ya ragu sosai a wannan shekarar ta 2024, la'akari da ƙoƙarin da ake yi wajen yaƙi da cutar. Wata gobara ta ƙone motoci takwas ƙurmus da rumfunan katako takwas da kuma kayan aikin kafinta a layin Lawan Dambazau daura da digar jirgin ƙasa da ke unguwar Gandu a jihar Kano. A cewar jami'an hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, jami'an hukumar sun isa wurin ne bayan samun kiran gaggawa daga ofishin 'yan sanda na Kwalli. Ya ƙara da cewa an yi amfani da motocin kashe gobara biyar da suka kawo ɗauki reshensu na Sakatariyar Audu Baƙo da ofishin kwana-kwana da ke Sharaɗa. Ya ƙara da cewa tartsatsin wutar lantarkin daga masu aikin kafinta ne musabbabin tashin gobarar. Hukumar kiyaye aukuwar haɗura ta jihar Bauchi ta ce ta damƙa wa dangin wasu mutane da hatsari ya ritsa da su akan hanyar Bauchi zuwa Toro kuɗi naira 1,687,000 mallakar 'yan uwan nasu. Rilwanu Suleiman Birnin Kebbi, jami'in wayar da kai na hukumar, ya ce kuɗin mallakar mutum uku ne, a cikinsu har da wanda yake da naira 1,648,500. Ya ce hukumarsu ta damƙa kuɗin ne ga dangin waɗanda suka mutu a ofishinta da ke yankin Toro bayan kammala bincike a ranar Litinin. Hatsarin dai ya yi muni wanda Rilwanu Suleiman ya ce ya yi sanadiyyar mutuwar mutum huɗu, yayin da uku suka jikkata kuma suna kwance asibiti suna jinya. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umaru Zulum ya bayyana riƙo da tsarin nan na Safe School Initiative a matsayin sirrin da ya sa ba a cika samun labarin satar 'yan makaranta ba a jihar. Tsarin na Safe School Initiative dai wani shiri ne da ya wajabta gina katanga da ɗaukar ma'aikata masu ɗauke da makamai domin kare lafiya da dukiya a makarantu. Zulum ya bayyana hakan ne a fadar gwamnatin Najeriya jim kaɗan bayan fitowarsa daga wani taro na shugabanni a ƙasar nan. Gwamna Zulum ya jinjina wa jami'an tsaron bisa ƙoƙarin da ya ce suna yi wurin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a Borno da sauran sassan ƙasar nan. Jihar Borno dai ɗaya ce daga cikin jihohin da suka sha fama da bala'in ta'addancin ƙungiyar Boko Haram da IS masu tada ƙayar baya. Rundunar Sojin Najeriya ta sanar da yau 27 ga watan Maris a matsayin ranar da za a yi jana'izar sojoji 17 da aka kashe a garin Okuama da ke jihar Delta. Rundunar ta ce za a yi jana'izar ne a maƙabartar sojoji ta ƙasa da ƙarfe 3 na yamma agogon Najeriya. Hakan ya zo ne 'yan makonni bayan wasu ɓata gari sun kashe wasu daga cikin sojojin da ake aiki ƙarƙashin runduna ta 181 da aka turo domin kwantar da tarzoma da ke tsakanin al'ummar garin Okuama da Okolabo na jihar ke Da ke kudu maso kudancin Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da 'yan Najeriya da dama sun yi Allah wadai da kisan sojojin. Shugaban ƙasar ya umarci rundunar ta tabbatar cewa waɗanda suka aikata kisan sun fuskanci hukunci. Aƙalla majiyoyi masu tushe uku ne suka tabbatar mana cewa ƙasurgumin ɗan bindigar nan da aka fi sani da Yellow Jambros ne ya sace ɗaliban makarantar Kuriga. Jambros ɗaya ne daga cikin 'yan manya 'yan ta'addar da ake zargi da kashe-kashe da sace-sacen mutane a arewa maso yammacin Najeriya. Bayanai sun ce Jambros ne ya saci sama da ɗaliban firamare da ƙaramar sakandare 130, wanda kawo yanzu 131 na hannun gwamnatin jihar Kaduna bayan an ceto su a ƙarshen makon da ya gabata. An kuma bayyana cewa akwai sauran ɗalibai shida da aka kwantar a asibiti domin tabbatar da ingancin lafiyarsu a ƙarƙashin kulawar sojoji. A baya-bayan nan dai an sha bayyana cewa an kashe Jambros a artabu ko da sojoji ko kuma da 'yan katako da 'yan ƙato da gora, sai daga baya ya ƙara bayyana. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ƙaddamar da gini tare da hanya mai tsawon kilomita 5.5 zuwa garin Tudun Biri da ya fuskanci harin bam daga jirgi mara matuƙi na sojoji a watan Disambar shekara ta 2023. Haka kuma za a gina cibiyar koyar da sana'o'i da cibiyar kula da lafiya matakin farko na zamani domin yi wa Tudun Biri hidima da sauran ƙauyukan da ke maƙwabtaka da su, musamman waɗanda harin ya rutsa da su. Idan dai za a iya tunawa, a sakamakon harin, gwamnan ya yi alƙawarin gina tituna, makarantu, asibitoci da sauran ayyukan raya ƙasa a tsakanin al'ummar. Da yake jawabi a wajen ƙaddamar da ginin a ranar Talata, Gwamna Sani ya ce ayyukan za su buɗe hanyoyin kasuwanci ga manoma, inda za su iya sayar da amfanin gonakinsu cikin sauƙi. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin tattaunawa kan yadda ake samun ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga da matsalolin tsaro a jihar. An yi ganawar ce a ranar Talata cikin sirri a ofishin shugaban ƙasa da ke fadar Aso Rock Villa, Abuja. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Zamfara Suleiman Bala Idris ya fitar, ta bayyana cewa gwamnan ya yi wa shugaba Tinubu bayani kan ƙaruwar matsalar tsaro a Zamfara, musamman yadda ake ci gaba da kai hare-hare a wasu yankuna. A cewar sanarwar, shugaba Tinubu da gwamnan sun tattauna dabaru da matakai daban-daban na shawo kan matsalar tsaro da suka haɗa da ƙara yawan jami'an tsaro, tattara bayanan sirri da kuma shirye-shiryen haɗa kai da al'umma. Ganawar ya kuma bayyana buƙatar magance matsalolin da suka addabi jihar kamar talauci da rashin aikin yi, waɗanda suke zama silar yawaitar aikata miyagun laifuka a jihar. 'Yan sanda a jihar Katsina sun ceto wasu mutum biyar da ake zargin an yi garkuwa da su ne a hanyar Abuja zuwa Zamfara. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Abubakar Sadiq Aliyu ne ya tabbatar da ceto mutanen yayin da yake zantawa da manema labarai. Jami'in ya ce tawagar 'yan sanda da ke aikin sintiri sun ceto mutanen ne a ranar Litinin daga dajin ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina, inda aka ɗaure su da sarƙa. Sadiq Aliyu ya ba da tabbacin cewa 'yan bindigar da suka aikata wannan ɗanyen aikin za a cafke su. Gwamna Dikko Umaru Radda na jihar Katsina ya yi Allah wadai da harin da 'yan bindiga suka kai a garin Mariyau da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar, inda ya bayyana hakan a matsayin rashin tausayi. Harin, wanda ya afku a yammacin ranar Asabar ɗin da ta gabata a lokacin sallar magariba ta watan Ramadan, ya yi sanadiyyar mutuwar mutane biyu tare da yin garkuwa da wasu biyu. Gwamna Radda, ta bakin sakataren gwamnatin jihar Barista Abdullahi Garba Faskari, ya yi Allah wadai da harin tare da jajantawa. Ya kuma yi alƙawarin tallafawa iyalan waɗanda suka rasu, sannan ya buƙaci mazauna yankin da su yi addu'ar Allah ya dawo mana da matar da 'yarsa da aka sace. Ya kuma yi addu'ar Allah ya dawo da shi yankin lafiya. Alhaji Lado Mai Ruwa, babban manomi kuma ɗan kasuwa ne ya bayar da kyautar ƙoli a yayin harin. Marigayi Lado ya bar mata huɗu da 'ya'ya 26, yayin da maƙwabcinsa Sani Abdullahi, wanda shi ma aka kashe shi a lokacin da yake ƙoƙarin taimakon marigayin, ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya 20. Domin ƙara ta'azzara matsalolin iyalai, 'yan fashin sun yi awon gaba da matar marigayin Hajiya Rabi da 'yarsa mai shekaru 14 mai suna Maryam, har yanzu ba a san inda suke ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Rahma TV. Za ku iya sauraron mu ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta a www.rahmatv.com. A dakace mu, labaran zai ɗora.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran namu zai ɗora. Daga ƙetare, gwamnatin Uganda ta umarci dukkan ma'aikatanta da su riƙa ware sa'a 2 a duk mako suna motsa jiki domin su kasance cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin ta ce an bayar da umarnin ne domin ceto rayukan ma'aikatan da kuma rage musu kamuwa da wasu cututtuka da suka jiɓanci rashin motsa jiki. Cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, wanda aka fi sani da Twitter, gwamnati ta ce an ɗauki wannan matakin ne domin a canja yanayin tsarin rayuwar ma'aikata da kuma rage haɗarin kamuwa da cutuka a ƙasar. Gwamnatin ta ɗauki wannan matakin ne bayan wani bincike da hukumar lafiya ta ƙasar ta gudanar, wanda ya nuna an samu ƙaruwar masu ƙiba sosai a ƙasar da ya kai da kashi 17 cikin 100 zuwa 26 cikin 100. Ba wannan ne karon farko da gwamnatin ta Uganda ta fara bayar da irin wannan umarni ba, ko a shekara ta 2018 ma an yi wa wasu abubuwa makamantan hakan. Hukumomi a Baltimore da ke Maryland a Amurka sun ce har yanzu ba a ga mutum shida ba bayan da babbar gadar yankin ta karye. A rahoton da aka sanar a baya, an sanar da ɓacewar mutum bakwai. An gano mutum biyu, ɗaya an kai shi asibiti, ɗayan kuma bai samu rauni ba. Sakataren harkokin sufuri a jihar ta ce ana tunanin mutanen shida suna cikin masu aiki kan gadar a lokacin da ta karye. Ya ƙara da cewa jami'ai ba sa tunanin akwai wani da ya ɓata wanda yake cikin wata mota a lokacin da lamarin ya faru. Ma'aikatar lafiya ta Hamas da ke Gaza ta ce adadin mutanen da suka mutu a Gaza sun ƙaru zuwa 32,424. An kashe mutum 81 cikin kwana ɗayan da ya gabata, yayin da wasu 93 suka ji rauni, kamar yadda ma'aikatar ta bayyana cikin wata sanarwa. Ana ci gaba da gwabza yaƙi a Gaza yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hari a yankin, duk da amincewa da ƙudurin neman tsagaita wuta da Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ranar Litinin. To, da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan dare, sai dai kafin mu sallama ga maimaitin wasu muhimman labaran da muka saurara. Mun ji cewa gwamnatin tarayya na shirin kafa rundunar soji mai ƙarfi a yankin tafkin Chadi domin inganta samar da abinci a Najeriya. Najeriya za ta fara amfani da allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro a bana daga jihohin Kebbi da Bayelsa. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da yau 27 ga watan Maris a matsayin ranar da za a yi jana'izar sojoji 17 da aka kashe a garin Okuama da ke jihar Delta. Daga ƙetare mun ji cewa gwamnatin Uganda ta umarci dukkan ma'aikatanta da su riƙa ware sa'o'i 2 domin rage ƙiba. A madadin sashen labarai da al'amuran da kullum na gidan talabijin na Rahama TV, sunana Amatul Miza Abdulrahman nake cewa mu kwana lafiya.